Yadda gidan yake kamin ya zama shugaban kasa, kasa ba interlocking, kasa ce. Kujerun da ke falon tun kan ya zama shugaban kasa su ne beraye har sun fara cin kujeru.
La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ala la'anatullahi alal kazibina. Ala la'anatullahi alal kazibina. Allah ya tsine wa makaryaci. Tun da ya shugaban kasa ko rigar jikinsa bai canza ba. Ma'ana bai da kaya kenan ya guda ɗaya. To ba rigar jikinsa ba ma, fatan jikinsa ma da ya canza. Fatan jikin shugaba, ba riga ba, fatan. In ya kamata da ce na ɗauko hoton shugaban ƙasan kafin ya hau, a nuna wa mutane, a nuna musu fatan jikinsa ma sai da ya canza, ba rigan jikinsa ba. Amma kaga dan ƙarya, kujerun gidan wai bayar wai ne wai ɓera suke ci. Dan manzan Allah jama'a, wai kuma wai sun je gidansa wai su mai wa'azi, sun je gidan shugaban ƙasa wai mun je gidansa mu mai wa'azi. Maƙaryaci dai bai yi ba. Wadaran ku Izala a ce waɗannan ne malamanku. Wallahi tar da ku a ce waɗannan mutane malam su ne malamanku. Mutanen da ko a gidan giya iya ƙaryan da za su iya yi kenan, ko a gidan giya iya ƙaryan da za su iya yi kenan, ballantana a ce a cikin masallaci. Yanzu irin wannan ƙarya ina zai kai, ina zai kai mutane? Fatan jikin Buhari fa sai da ya canza, kowa ya sani, ballantana rigan jikinsa. Ka zo kana gaya mutane irin wannan. Fatarsa ta yi lumi-lumi, fatan 'yan Najeriya kuma duk ta durƙushe ta yi baƙi. Ya canza wa 'yan Najeriya kala da rigan sawa, shi ma ya canza wa kansa kala da rigan sawa. Amma ga zo kana irin wannan magana, dan Allah Izala, ku ji tsoron Allah, ku yi wa kanku nasiha, ku yi wa kanku nasiha. Mu muna turo irin wannan muna sa muku ne don ku gane illar da yake cikin malaman ku. Ba su nufi Allah ba, ba burin su shiryar da ku ba. Kuma in dai irin wannan ƙarairai ita ce sunna da Izala take kira a kai, irin wannan ƙarairai, ga abu nan duniya ta sani, ka fito ka yi ƙarya, kuma in ka gama ƙaryan ka ce sunna, wannan shine sunna, to Allah ya tsine wa irin wannan sunnar taku albarka. Irin sunnan nan dai ta ƙarya, ta ƙarya ta Izala, Allah ya tsine mata albarka. Ba ma buƙatan ta mu, ba ma buƙatan ta. Sunnan kafirta mutane, sunnan mushirkantar da mutane, sunnan yin ƙarya akan mimbari, a gaya wa annabi maganganu, a yi wa manzan Allah ƙarya, ba ma tare da irin wannan sunnan. Mu muna tare da sunnar manzan Allah ta gaskiya, muna tare da sunnar manzan Allah ta haƙiƙa,